Kai kana bambanta ƙwarai da gaske da waɗansu shugabanni irin na Muslim Muslim ticket naka. Saboda kuwa kai kana yi ne kowa naka ne. Amma abin daɗin, Allah sa har yanzu kana da rai kuma kana faɗa ana ji. Mu wataƙila ka ɗan ji furuce-furuce tsakaninmu da shugaban ƙasa Tinubu, da gaske ne ba ma shiri da shi. Saboda 'yan uwanmu suna shan wahala, mu ma gwamnoni muna shan wahala sakamakon abubuwa ƙudurori da ya kawo wanda baya sauraron mutane. Kuma baya ji baya gani, abin kamar zai halaka mu al'umman Arewa da al'umman Najeriya. Misali, abin harajin nan abu ne na ilimi da hikima. Gwamnati ba ta rayuwa sai da kuɗin shiga. Idan aka tattoshe hanyoyin shigan gwamnati, zaman nan ma ba za mu iya yi ba. Mu kuma Arewa mun san mun yi sakaci, mun raja a kan gwamnatin tarayya inda ake rabar haraji. Kuɗi da ake samu na mai baya shigowa ba saboda ana biyan bashi da shi. Idan aka buɗe aljihu ko shigan haraji.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi na mai albarka, barkar mu da warhaka da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Sai mu gyara zama domin kallon cikakken wannan tattaunawa da za mu kawo muku yanzu. Insha Allah muna yi muku fatan alkhairi. Idan wannan shine shigowanka na farko wannan shafi na mai albarka, please ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana sharing, ku yi mana like, mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad, CON, Kauran Daular Usmaniya. Mai girma mukaddashin gwamnan jihar Bauchi, Right Honorable Muhammad Auwal Jatau, kakakin majalisar dokoki na jihar Bauchi, Right Honorable Abubakar Y. Suleiman, sakataren gwamnatin jihar Bauchi, Alhaji Aminu Hamayo, da Chief of Staff na gidan gwamnati, Dr. Aminu Hassan Gamawa, da PPS na mai girma gwamna, Alhaji Hashimu Yakubu, da kuma kwamishina mai kula da ma'aikatar albarkatun ruwa na jihar Bauchi, Right Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki. Mai girma gwamna, a yau muna tare da shugaban majalisar malamai na ƙasa na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a sassawar Sheikh Ismail Idris, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Tare da shi akwai Sheikh Muhammad Nasir Abdulmuyi, Chairman Admin, akwai kuma Sheikh Dr. Hassan Dikko, da kuma shugaban malamai na jihar Plateau, Sheikh Bala Yusuf, da kuma namu Alrama Yahuza Bauchi, da kuma shugabanni na malamai na jihar Bauchi muke tare da su. Kuma yau wannan rana ta Talata, 7 ga watan Janairu shekarar 2025, wanda ya zo daidai da 7 ga watan Rajab na shekarar 1446. Malam ya zo domin ya gabatar da ta'aziyarsa bisa wannan rashi da aka yi, wanda kuma hakan yake alamta irin jagoranci da kuma zumunci da yake tsakanin malam da al'ummar jihar Bauchi. Don haka, ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda malam ya buƙata, za mu gayyaci Malam Shu'aibu Sambo ya gabatar mana da addu'ar buɗewa kafin malam ya gabatar da jawabinsa.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ziyara da malam ya kawo wa gwamnati ta'aziyya, Allah ya albarkantar da ita, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara zaman lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To madalla, da wannan addu'a ne za mu ce kai tsaye ga malam domin ya gabatar da jawabinsa na ta'aziyya. Allah shi gafarta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخرجنا خيرا منها. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, ɗaya daga cikin jagorori da Allah ya baiwa madafar mulki wanda na yarda da su, ba kuma rufe ido na yi nake wawake ba saboda aiki na gari a iya gani na. Na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To dalilin zuwa shine ƙarin rayar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsari na addinin Allah, addinin musulunci, wanda ya game fagen rayuwa gaba ɗaya, lokacin jin daɗi da lokacin da abu ya zo mutum ta tsari irin ci gaba ce. In ta samu musulmi, innamal mu'minuna ikhwa, to sauran musulmi sai mu taya shi murna. Idan mu ya samu wannan ci gaba, shi ma an kallafa masa ya taya mu murna. Wato haƙoƙi ne na cuɗe ni in cuɗe ka. Can kuma ɗaya ɓangaren da yake rayuwar duniya kamar tafiyar dare da rana ce. Wata rana da lafiya, wata ran babu lafiya. Wata ran maya maya cikin dukiya, wata ran ba koko. Wata ran ana raye, wata ran kwana ya ƙare. Da dai sauran irin waɗannan abubuwa. To duk abin da ya samu musulmi mai ɗaci, to Allah ya wajabta mana kuma mu zo mu yi masa jaje na rashi in ta siriri ɗaya. To wanda suka yi raino na mai girma gwamna, Allah kuma ya nuna sun yi dacen haihuwa, domin aure tushen arziki ne. Al'ummar da aure ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada a addinin Allah, addinin musulunci. A ciki sai Allah ya aiko da Alƙur'ani don karantar da duniya duka. Ga hanyar da za mu bi ya gudu. Ban halitta jinsin aljani da mutum don komai ba sai don su kaɗaita ni da ibada. Ibada su wa mahayaya da rayuwa ta gaba ɗaya. So da haka wanda bai fahimci musulunci ba sai je samu ɗan wani gefe ya ce iyakacin musulunci, sai ka ga mutum a masallaci ko ka gan shi a Makka ko makamantansu, alhali rayuwar gaba ɗaya Islam ce. Tunda aka ce Allah ya ce wa mahayaya da rayuwata, to noma ta shiga rayuwa, addini na ciki. Sana'ar hannu ta shiga rayuwa, addini na ciki. Zaman aure ga mata ya shiga rayuwa, addini na ciki. Riƙe iyali ya shiga rayuwa, addini na ciki. Goya yara maza da mata a tarbiyya mai kyau na cikin rayuwa.
Rike dattijawa uwa da uba da kuka samu tsawon lokaci tare ka zama ɗa na gari yana cikin rayuwa, addini ne. Sa'ilin nan wa mahayaya ɗin nan ya shafi siyasa. Ba yadda za a yi mutane su zama kara zube ba jagora. Shi jagoran an wajabta masa tausayin na baya. Shi wanda aka jagoranta an wajabta mana ganin girman na gaba duka a tsarin addinin Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa la tubtilu a'malakum. To yau ga shi mai girma gwamna wanda duk ya zo ko hasidin iza hasada ya Hausawa da suke faɗa, in ya zo ya ga gidan gwamnatin Bauchi da yadda jihar Bauchi take a riƙawarka, wallahi tallahi ya ga canji. Ko a ga dama ko ba a ga dama ba, mu magana mu ta masu wa'azi kai tsaye ne kibar doki. Yawwa, wannan yanzu gidan wani yana iya ga manzo alaihi salatu wassalam a cikin Alƙur'ani da dukkan musulmi wa qul imalu. Na sallallahu alaihi ga gaya duniya cewa ku yi aiki. Kuma jama'a ku yi aiki daban, ku shanta ke daban. Wanda duk yayi aiki to ya kama dahir. Amma ka'ida ya zama musulmi ne da ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa darasi yana da wahala. Allah da ya aiko annabi Nuhu ya darasi sai da ya shekara 50,000 yana wa'azi, ba irin wahalar wanda ba mar ba. To a 50,000 na wasu malama suka ce mutane 40 ya samu, wasu suka ce mutane wato 80, aka ce a sun kai 100. Shekara 50,000 da wa'azi da wahala. Yasa wahalar da nake sha akan cewa Muslim, Muslim ta kai ta kawo, saboda kafin abin ya shiga kwakwalwar mutane, kafin abin ya shiga kwakwalwar mutane akwai wahala. Yanzu fi sabilillahi mai girma gwamna, wayansu ɗaurewa kai suke samu waya aka yi miki da jituwa da shi haka. Na ce to dalilin shine Islam, musulunci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kuka ga ya ɓalla farai da masallaci kuma shaidar imani. To ga mai girma gwamna a shaida ne ni da ku. Wallahi tallahi dalilin fahimtar junanmu da shi ginin masallaci da inganta masallaci da gidan saukar da masu tafsirin Alƙur'ani da tausayin mutane na baya. Sannan kuma duk masallacin da aka gina in ba karatu, ina liman in ba karatu? Ga kuma ginin makaranta da ya zo mana, Fortune University ya shiga gaba. Na shekara ta kai 10 ina waɗari samun inda zan zauna in yi, a ce min sai wannan guri, a ce min sai wannan guri. Na buga jihohi daban-daban. Allah ya kawo rikawa ka zo ka ɗauki gurin da aka ce sai na kawo eka 100, sai ka bani 120 da yankai. To jama'a, in dai dan Allah za mu yi, ya kamata duk wanda ya fito zai karantar da mutane to ka so shi dan Allah. To gaskiya mai girma gwamna, abin da ya same ka ya same mu, abin da ya same mu ya same ku. Innamal mu'minuna ikhwa. Tun daga rassa na Bauchi na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna har matakin jiha, ba wanda ba su taho domin su addu'ar mutuwar gyatuman nan sun wakilce ni mayawa bayan mayawa a wannan gidan. Wa duk da haka na ce garin masoyi baya nisa. Damar da nake da ita komai karancinta sai na zo har yanzu da kaina. Don bayan na zo na yi ta'aziyya kuma in haɗa da wa'azi. To shi ne ya taho da ni wajenka, in ce Allah ya maka albarka. Wacce ta gabata, Allahumma ghafirha warhamha warhamna ba'da. Allahumma in kanat muhsina fazid fi ihsaniha wa in kanat musi'a fatajawaz an sayyi'atiha. To bayan na yi wayannan addu'o'i na ce Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha.
Sai in dawo in wa kaina wa'azi. Wannan baiwa Allah ta rufe kabarin mai girma gwamna? Na sama na tafi. Nawa fa? Na ku fa? Yawa, to ita nata in Allah ya yarda ya yi kyau. Saboda ta yi haihuwa mun ga aikin da ‘ya'yan ɗanta ya yi, domin Allah a hadisul qudsi ya ce inna ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Iyakar duniya aikin ku ake dubawa, ba tsawon ku ko murjewar ku ko kuɗin ku ko sarautar ku ko makamin ku ba, me kuka yi? Usiha lakum, da abin da kuka yi ko a fili ko a ɓoye na kiyayewa, na san kun yi. Thumma uwaffikum iyaha, zan cika muku lada in kun yi domin na. Domin an zo duniya wata rana, in an kwana lafiya wata ran ba da lafiya, wata ran da rai wata ran babu. To Allah ka mana arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Wata rana yanzu an yi tashin kiyama. Allah ya sa yanzu duk muna gidajen mu na aljanna. To amma mu yi aiki fa. Aikin nan mu yi dan Allah. Mu zauna da mutane lafiya. Wanda yake jagoranta ka kakkamar hasada ba zai iya ba kansa abin da ka gan shi da shin ya bata maka rai ba. Ba za ka iya ƙwace mar ba, kai ma an kai Allah ya ba ba zai iya ƙwace maka ba. To da haka wa za mu taru mu gode wa Allah, Allah. Saboda haka mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu, da mai girma gwamna da mu talakawa da ku na kusa da shi, wanda ko zuwa gurin nan da za mu yi ba za mu iya zuwa mu gan shi ba sai mun biyo ta hannu. To Allah ne kawai, ba wani shamaki tsakaninmu da shi. Yawwa, ko baka da ko kwabo za ka yi addu'a Ubangiji ya ji ka. Lokacin da aka taɓa kulla wani sharri lokacin corona, aka ce duk ɗan shekara 65 ba zai je maka ba, na ci a kuma makara. Ba ku isa ku shiga tsakanina da Ubangiji na ba. Na ce kuɗi na da na shirya zan biya kuɗin maka, na ce duk talaka gashi na ba ku sadaka ya maka. Saboda haka mai girma gwamna, Allah ya ɗaga darajarka tare da mu duka. Ubangiji ya sa mu hirar wannan abin a gidan aljannar Firdausi da rahamar Ubangiji. Dukanku da kuke taimaka masa jagorori, ina roƙa muku Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Allah ya hana mu ganin baƙin ciki na duniya da na lahira. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ƙarshen mu alheri ne. Allah maj'al khaira a'malina khawatimahu khaira ayyamina yawma nalqaka fihi. Ya kamata li kulli maqamin maqalin wa li kulli zamanin rijal. Ka in sabaka in tawazi tunda na saba da shi. Tsaya nan in ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
To Allah ya ba da lada.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma babban malaminmu kuma uwanmu, shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawan Sheikh Ismail Idris, da sauran manya-manyan baƙi da ya zo da su, Sheikh Abdulmuhi, ga ɗan uwana Dokta, ga babban yayana Alarama, ga Malam Shu'aibu, ga ɗan uwana Imam, da sauran malamai kuma shugabanni na sassa da yawa a Najeriya. Abokan aiki na, ‘yan uwana, Deputy Gwamna, Speaker na Bauchi, Chief of Staff, Sakataren Gwamnati, PPS, da Kwamishinan Ruwa, da sauran 'yan uwanmu da suke nan 'yan jarida, Assalamu alaikum. Ga wata malam, muna godiya ƙwarai da gaske a madadin kaina da iyalanmu da ma al'umman jihar Bauchi gaba ɗaya da kuma gwamnatin Bauchi Muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu mutum irinka. Kuma muna gode maka, muna alfahari da shugabanci da kake yi na wucewa gaba kan hidima wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma yaɗa musulunci da shimfiɗa tarbiyya wanda ya biyo bayan tarbiyyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna godiya da irin zumunci da ƙauna da kake nuna mana a matsayin 'ya'yanka. Malam, kai ba ɗan siyasa ba ne tunda kowa naka ne. Da mutanen APC da APGA da mu 'yan PDP ka mana da NNPP. Kuma mun san dalilin da kake yi. Kyakkyawan tsammani da ganin abu da yake zahiri, kamar yadda ka faɗi a nan yanzu. Za mu yi ƙoƙari bisa wannan kyakkyawan zato da kake mana, kada mu ba da musulunci da musulmai kunya, kar mu baka kunya, kar mu ba da sauran 'yan uwanmu ma wanda ba musulmai ba wanda suka ba mu goyon baya kunya da kawo wani abin da zai kawo wahala. Amma muhimmancin abu, ba mu so mu baka kunya, kamar yadda ka wuce ka yi fice wajen ganin an zaɓe mu, kuma kullum kana tare da mu, kana renon mu. Bayan wanda kake a fili da addu'a da furuce-furuce masu kyau, inda muke nan da inda ba mu nan. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon rai. Kurakuranmu kuma a riƙa gaya mana. Tunda ko baka nan akwai 'yan uwanmu nan da suke gaya mana malamai. Tun duk mutum ajizi ne, bai cika goma ba. Mun bambanta ƙwarai da gaske da waɗansu shugabanni irin na Muslim Muslim ticket naka. Saboda kuwa kai kana yi ne kowa naka ne. Amma abin daɗin Allah ya sa har yanzu kana da rai kuma kana faɗa ana ji. Mu wataƙila ka ɗan ji furuce-furuce tsakaninmu da shugaban ƙasa Tinubu, da gaske ne ba ma shiri da shi. Saboda 'yan uwanmu suna shan wahala, mu ma gwamnoni muna shan wahala sakamakon abubuwa ƙudurori da ya kawo wanda baya sauraron mutane. Kuma baya ji baya gani, abin kamar zai halaka mu, mu al'umman Arewa da al'umman Najeriya. Misali, abin harajin nan abu ne na ilimi da hikima. Gwamnati ba ta rayuwa sai da kuɗin shiga. Idan aka tattoshe hanyoyin shigan gwamnati, zaman nan ma ba za mu iya yi ba. Mu kuma Arewa mun san mun yi sakaci, mun raja a kan gwamnatin tarayya inda ake raba haraji. Kuɗi da ake samu na mai baya shigowa ba saboda ana biyan bashi da shi. Idan aka ɗauki aljihu ko shigan haraji wa jihohi irinmu, to za a wahala ninkin ba ninkin. Shi yasa muke buƙata, dama na so in tashi takanas ta Kano in zo in same ka. Wataƙila kana ɗaya daga cikin wanda kake magana wa shugaban ƙasa ya ji. Ba rashin kunya ba ne, ba izgilanci ba ne, ba raina kama ba ne. Abu ne na shugabanci muke gaya wa shugaban ƙasa abubuwan da yake ƙudurawa ba sa aiki. Kuma muna buƙatar irin ku, dama Allah yana hore mana irin ku a cikin al'umma, wanda kowa nasa ne kuma za ku tursasa kowa kamar yadda za ka tursasa ni. Wani abin ma da muke shiru, kai ne linzamin, in ba haka ba mu a siyasa komai sai mu kudunduma a sharma. Amma ganin cewa mu ‘ya'yanka ne, ba za mu yi abin kunya ba, wanda in mun zo za mu rasa inda za mu sa kanmu. Saboda kai baka da alaƙa da irin wannan. Kuma kana da kyakkyawan tsammani wa kowa da kowa. Kuma kamar yadda na ce, har yanzu mun yi takunkumi ma kanmu bisa kyakkyawan tsammanin cewa irin ku za su yi ƙoƙari su gyara. Ba ma nufin cin mutunci da yanke ƙauna. Amma jagoranci ne ya sa muke abubuwa da muke faɗi saboda a saurare mu, a gyara, gyara kayanka bai zamanto zauna mu raba ba. Dama zan zo tun da ka yi magana cikin jama'a, shi yasa nake yi.
Kana ɗaya daga cikin wanda za ka ce Ƙauran Bauchi kar ka sa ka ce komai, wallahi zan yi shiru. Amma nauyin yana kanka, saboda kai ne uban ƙasa, kuma ba wanda ya yi wa waɗannan mutane abin da ka musu, abin da ka mini, abin da ka yi wa Abba a Kano da sauran mu iri-iri, kuma duka muna sauraron ka. Muna godiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon kwana, kuma Allah ya ƙara maka kima, inda za mu ganin ka da kima da Allah ya baka, kuma mu riƙa maka biyayya, saboda mun san duk abin da kake yi kana yi ne bisa gaskiya, wanda kai yaƙini ita ce gaskiya. Kuma mu duka 'ya'yanka ne a siyasar Najeriya. Kuma wannan ziyara da ka kawo har ka mana wa'azi, mun gode ƙwarai, saboda ya nuna kima da mu ma muke da shi har iyayenmu. Wataƙila da ba za mu kai a ce malami kaman ka da bayan Allah irin wannan su zo mana ta'aziyya ba, bayan ka turo shugabanni kamar yadda ka ce. Allah ya saka maka da alheri. Za mu ci gaba da maka biyayya, za mu ci gaba da ganin ka da mutunci, za mu ci gaba da taimaka wa ƙungiyar da kake ci kuma ko ina kake, saboda kai ɗin kuma da wasu wanda muka sani suna biyan aƙida kuma da tarbiyya irin naka. Allah ya ƙara maka nisan kwana da kuma lafiya. Allah ya ba mu ƙasanmu lafiya. Allah ya ba da shugaban ƙasa ma lafiya ya aiki mai kyau wanda zai kasance ba za mu yi ƙorafi ba. Allah mai da ku gida lafiya. Na gode.
To madalla, a mai girma gwamna, bisa izininka da alfarmarka kuma dangane da buƙatar malam, za mu miƙa abin magana ga Sheikh Bala Yusuf ya gabatar mana da addu'a.
صلوا على النبي الكريم.